Jama'a assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 31 ga watan Maris shekara ta 1000. Jama'a assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 31 ga watan Maris shekara ta 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta bayyana samun ƙarin mutane 20 ɗauke da cutar coronavirus a Najeriya. Cikin daren jiya hukumar ta bayyana a shafinta na Twitter cewa gwajin da aka yi wa mutanen ya tabbatar da cewa sun kamu da cutar ta COVID-19. Zuwa yanzu hukumar ta ce jimillar mutanen da suka kamu da cutar adadinsu ya kai mutum 131 a Najeriya. Tun bayan samun ɓullar cutar da aka yi a watan Fabrairun da ya gabata a jihar Legas. Haka kuma hukumar ta bayyana cewa jihar Legas ita ce take da kimanin mutane 80 da suka kamu da cutar ta COVID-19. A karo na biyu an kuma samun ƙarin mutum da ya mutu a Najeriya sakamakon kamuwa da cutar coronavirus. Shugaban hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa ne ya bayyana haka a jiya Abuja a wata ganawa da ya yi da manema labarai. Sai dai shugaban bai yi wa manema labaran bayani akan wanda ya mutu ba, cewar mace ce ko namiji. Haka zalika bai bayyana jihar da ya fito ba. Zuwa yanzu an sallami ƙarin mutane uku da ake kula da su bayan sun warke daga cutar ta sarƙewar numfashi. A nan ma hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ce ta ce tana neman mutane sama da 6,000 da suka yi mu'amala da mutanen da tuni aka tabbatar sun kamu da cutar ta coronavirus. Haka zalika hukumar ta ce tuni ta baza komarta tare da bibiyar mutanen don daƙile yaɗuwar cutar a Najeriya. Sanarwar ta hukumar ta ce akasarin mutanen da ake nema mazauna ne a jihar Legas, wadda ita ce take da mutane mafiya yawa da cutar ta kama tun bayan samun ɓullarta a watan Fabrairun da ya gabata. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kama wata mota da kansa da ke ƙoƙarin shigowa Kano akan titin Zaria. Gwamnan ya kai wata ziyarar bazata ne don duba yadda ake gudanar da aikin shige da fice a kan iyakar Kano da kuma Kaduna. Mutanen na cikin babbar motar ɗaukar kaya sa'ilin da gwamnan ya kama su tare da hana su shigowa garin. Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta kafa dokar hana shigowa ko fita daga jihar sakamakon annobar cutar coronavirus. Kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci Zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Kotu ta ba da belin limaman da aka kama su uku a jihar Kaduna akan kuɗi naira miliyan 1 kowannensu, sakamakon watsi da suka yi da umarnin gwamnatin jihar da ta bayar na hana sallah a jam'i a faɗin jihar saboda fargabar annobar coronavirus. An dai kama limaman ne sun gudanar da sallar Juma'a cikin jam'i a Juma'ar da ta gabata bayan gwamnatin jihar ta ba da umarnin haramta yin haka. Tuni gwamnatin jihar ta sa dokar hana fita tare da tilastawa mutane zama a gidajensu don gujewa yaduwar cutar coronavirus. Tuni aka bayyana gwamnan jihar ta Kaduna ya kamu da cutar bayan an yi masa gwajin na COVID-19. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanar da cewa za ta kwashe 'yan ƙasarta da suke zaune a Najeriya sakamakon annobar coronavirus. Gwamnatin ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ƙasarta za ta kwashe 'yan ƙasar ne don kare su da kamuwa daga cutar da maida su gida. Ko da a makon da ya gabata sai da ƙasar Isra'ila ta kwashe 'yan ƙasarta daga Najeriya don kare su da kamuwa da cutar coronavirus. Zuwa yanzu ƙasar Amurka na da kimanin mutum 80,000 da suka kamu da cutar ta COVID-19. Ita kuwa ƙasar Isra'ila tana da kimanin sama da mutum 3,000 da suka kamu da cutar. Daga fagen wasanni kuwa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ajax Amsterdam Abdelhak Nouri ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi kusan shekaru 3 yana kwance. Nouri, ɗan asalin ƙasar Netherlands mai shekaru 22, ya yi doguwar suma ne sakamakon wata buguwa da ya yi a wasan sada zumunta na tunkarar sabuwar kaka da ƙungiyarsa ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Werder Bremen a watan Yulin shekara ta 2017. Likitoci sun bayyana buguwar da ɗan wasan ya yi ta haddasa masa taɓin ƙwaƙwalwa na dindindin. A zantawar ɗan uwan Nuri da gidan talabijin na Holland, ya bayyana yadda Nuri yake samun murmurewa, kasancewar yanzu yana iya buɗe idonsa tare da yin murmushi, wanda a baya baya iya yin magana. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ahmadu Buhari, Maryam Muhammad ta sada da ku, sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.